Ya Ubangiji, a duk sanda muka rasa abin da muke buri, ya Ubangiji, ka sa mu tuna da cewar rahamarka ta fi ƙarfin abin da muka rasa. Idan burinka kai wa mutane kuka a duk sanda ka tsinci kanka a wani yanayi, to da sannu za ka gama tona wa kanka asiri, ka gama fallasa kanka ba tare da buƙatar ka ta biya ba. Saboda haka, ka yi ƙoƙari ka ga ka kasance a cikin bayin Allah masu haƙuri, domin samun ribar haƙurin a ranar da haƙuri zai fi maka amfani. Ya Allah, ka ƙara mana juriya da haƙuri. Magana tsuntsu ce, domin idan ta fita, babu mai iya kamo ta. Ka iya bakinka don gudun kwana cikin dana sani. Kada ka cuci wanda ya cuce ka, domin kuwa shi sharri kare ne, ko da ya yi nisa sai ya dawo wa mai shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk mutumin da aka aibata ka a gabansa kuma ya kasa kare ka amma ya ɗauko maganar ya gaya maka, to ka sani cewar wannan mutumin ba masoyinka ba ne. Masoyinka shine wanda zai kare ka daga aibata kan da ake yi, ba wai ya ɗauko maganar ya kawo maka ba. Ni a ra'ayina, irin waɗannan mutanen sun fi bani haushi akan waɗanda suka aibata ni. Kuma irin waɗannan mutanen gwale su ya kamata a yi a sace musu gwiwa. Daga ranar ba wanda zai ƙara maka irin wannan rashin hankalin. Za ka ji babu daɗi idan ka rasa abin da kake so. Hankalinka zai kwanta idan ka tuna da cewar Allah zai musanya maka da mafificin alkhairi. Kyau iri uku ne. Akwai kyan jiki, akwai kyan hali, akwai na zuciya. Kyan zuciya shi ke sada ka da Allah. Kyan hali yana sada ka da mutane ne. Kyan jiki kuwa ba abin da zai ja maka sai ja maka fitina. Duba tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Idan ka ga mutum yana sukar ɗan uwansa bai lura da nasa laifin ba, to wannan sukar da yake wa ɗan uwan nashi shi ma aibu ne. Idan ka ga tururuwa, to ka ɗage ƙafarka don kar ka take ta. Za ka gamu da rahamar Allah don ka ji tausayin wata halitta daga cikin halittunsa. To yaya kake ji idan ka tausaya wa ɗan adam mai daraja a gurin Allah? Ina kuma a ce wanda ka tausaya wa musulmi ne mai fuskantar gabas ya yi sallah. Abu guda uku suna ɓata lokaci ne: da na sanin abin da ya wuce wanda ba zai taɓa dawowa ba, da kuma neman yardar mutane wanda ba za ta taɓa samuwa ba, da haɗa kanka da wanda ya fi ka kuma ba za ka taɓa iya cin masa ba. Alhamdulillah. Allah, na gode maka bisa ni'imominka a gare ni. Ya Allah, ka ƙara tabbatar da alkhairin da yake cikin rayuwata duniya da lahira. Ya Allah, kar ka bar ni da iyawata ko da zaɓin kaina. Ya Ubangiji, ka shiga lamurana. Ya Ubangiji, kai ne ka bani farin ciki a lokacin da ban yi zato ba. Ya Allah, ina roƙonka, ka cika rayuwata da farin ciki mai ɗorewa. Ya Ubangiji, duk wanda yake jira ya ji kukanmu, Allah ka sanar da shi farin cikinmu na har abada. Ya Allah, ka amshi addu'o'inmu na alkhairi, na fili da na ɓoye. Ya Allah, ka share mana hawayenmu, ka kuma ɗaukaka darajarmu duniya da lahira, ka kuma sanya mu a cikin ahalin aljanna. Amin. Ba ka sanin daɗin lafiya sai idan ciwo ya same ka. Ba za ka san daɗin zaman lafiya ba sai idan tashin hankali ya same ka. Ana sanin daɗin haɗuwa ne idan rabuwa ta zo. Da zarar ka ji ƙarar wayarka, ka san da cewar wani ne yake son magana da kai. To kamar haka ne, da zarar ka ji kiran sallah, ka san Ubangijinka na neman ka. Kada ka sanya karɓar kiran mutane ya fi maka muhimmanci akan karɓar kiran Ubangiji. Na bar ku lafiya. Ya kai ɗan uwana, kada jin daɗin wani ya tsone ma ido. Baka san abin da ya rasa ba kafin Allah ya bashi ni'imar da yake ciki. Kada damuwarka ta tada hankalinka, don baka san alherin da za ta jawo maka ba. Haƙuri maganin zaman duniya. Babbar alamar girman kai ita ce ka raina mutane ko ka ki karɓar gaskiya. Mutakabbirin kuwa baya shiga aljanna. Babbar asara a ranar lahira ita ce ka samu ladarka a cikin littafin wani ko ka samu zunubin wani a cikin littafinka. Kada ka zalunci mutane, sannan kuma kada ka shiga cikin haƙƙinsu. Idan har kai hakan kuwa, za su washe ladanka ne ko su lafta maka zunubinsu. ‘Yan uwan Annabi Yusuf sun so su kashe shi, amma Allah bai kashe shi ba. Sun so ƙasƙantar da shi, amma sai Allah ya ɗaukaka shi.
Sun ɓatar da shi duk don mahaifinsu ya manta da shi kuma ya daina son sa, amma sai Allah ya ƙara masa son sa. Aka sayar da shi a matsayin bawa, amma kuma ya zama sarki. Kada ka sake ka damu da sharrin ɗan adam. Allah gatan bawansa. Yana da kyau ka damu da damuwar ɗan uwanka. Abin da ya fi wannan kuwa shine ka taimaka masa domin ka ga ya fita daga cikin damuwar. Masoyinka shine wanda ya kasance yake kare ka a duk sanda ya ji an aibata ka. Shi kuwa maƙiyinka kullum fata yake yi ya ga ka tozarta. Idan kana so ɗanka ya fi kowa lalacewa a duniya, to ka ba shi duk abin da yake so. Rayuwa taƙaitacciya ce, kada ka cika ta da damuwa. Kada dogon buri ya ɗauke hankalinka daga mutuwa. Ka aikata alheri a kowane lokaci, wataƙila shi zai zamto mabuɗin aljanna a gare ka. Ku yawaita kyauta, amma ku rage ba da aro. Saboda shi aro yana yanke zumunci, kyauta kuwa tana daɗa ƙulla zumunci. Kada ka yi magana alhalin kana cikin fushi, domin kuwa za ka iya furta maganar da za ka yi nadama har tsawon rayuwarka. Ya Ubangijinmu, duk wani wanda yake cikin ƙunci da jarabawa ta rayuwa, Allah Ubangiji ka ba shi ikon cinyewa, ka kawo masa sauƙi da mafita cikin aminci. Duk wani wanda yake kawo maka zantukan mutane, to kai ma zai kai naka gurin wani. Don haka ka kula da kyau kuma ka nisanci ire-iren waɗannan mutanen, domin kuwa zama da su ba alkhairi ba ne ba. Kamar yadda babu mai iya tara hasken rana ya hana ta haskawa, to haka ma babu wanda zai iya tara rabon da Allah ya rubuta zai same ka. Saboda haka ku daina tayar da hankalinku saboda abin da kuke so ya tsallake ku. Dama can Allah ya rubuta ba rabonku ba ne. Duk zuciyar da ta yadda da ƙaddara, mai ita zai rayu cikin sa'a da daɗin rayuwa. Allah Ubangiji ka sanya mu a cikin bayinka masu yadda da ƙaddara. Abin da ka samu, ka gode Allah. Abin da ka rasa ma, shi ma ka gode Allah. Domin a duka biyun akwai hikimar Allah a ciki. Daɗi ke tara abokai, wahala kuma ita ke tantance su. Lokacin kuka, mutumin da ka fi sa rai a kansa shi yake fara guje ma. Allah ya samu dace. Ta yiwu jarabawar Ubangiji a gare ka ta tsawaita, amma ba mamaki Allah yana so ya maka wata kyauta ce ta ban mamaki. Ku kyautata zatonku ga mahaliccinku. Kada ka canza tsarin rayuwarka don neman nasara akan soyayyar wani. Ka tsaya bisa gaskiyarka, ka nemi wanda zai so ka a yanda kake. Sau da dama haka wasu mutane suke. Idan aka faɗi alkhairi akan mutum, ba kowa ke gasgatawa ba. Amma idan aka faɗi sharri akan mutum, sai ka ga kowa na gasgatawa ba ko tantama, kamar shaiɗan aka ɗauke ka. Wanda ba a jiran komai daga gare shi sai sharri. Ya Ubangiji ka tsare mu, kada ka shagaltar da mu da neman aibukan 'yan uwanmu. Ka ba mu ikon ganin namu aibun domin mu gyara. Yau da gobe ba ta canza kowa, sai dai yau da gobe na bayyana maka haƙiƙanin mutum. Sau da yawa muna yin dariya ne ba don muna cikin farin ciki ba. Damuwarka sirrinka ce, ba kowa ne ya kamata ya san da ita ba. Duk wanda daɗin zama da kai bai sa shi farin ciki ba, to ɗanɗana masa zafin rabuwa da kai mu ga ko idan hakan zai iya sa shi farin ciki. Ya kai ɗan uwana, wai har yanzu kana nan kana jiran sai ka yi kuɗi sannan zaka tallafa wa na ƙasa da kai? Idan har wannan tunanin ne a ƙwaƙwalwarka, to ina mai tabbatar maka da cewar sai dai ka wayi gari ka tsince ka a kabari. Ita mutuwa ba ta sallama, zuwa kawai take yi. Don haka ka ribaci lokacinka ka yi abu mai kyau tun kafin ta cin maka. Allah Ubangiji ya ji kanmu da rahama. Ya Allah ka azurta mu da haƙuri da juriya cikin abubuwan da ka ƙaddara mana, na alkhairi ko akasin haka. Ya Allah ka tsare mu da tsarewarka. Duk wani wanda baya son mu, Allah ka nisanta mu da shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke shikenan dan mijinki zai ƙara aure ki ta ɗaga hankalinki kina tayar masa da nashi hankalin? Na ce wai ‘yar uwa a kanki maza suka fara ƙarin aure ne? Ki ‘yar uwa mai albarka, ki sani su maza ba a musu haka. In dai har suka yi niyyar ƙara auren nan, to fa ba abin da zai hana su ƙarawa. Wata mace ma ba ta tashi yin gyaran gidanta da na jikinta sai miji zai ƙara aure. Wanda hakan kuma lokaci ya ƙure miki.
Hakan da kika yi ba zai sa ya fasa ba. Ina ganin ƙoƙarin da wai sai idan mijinki zai ƙara aure sannan za ki farga da laifukanki ki fara gyarawa. Lokaci ya riga da ya ƙure miki. Ya ke ‘yar uwata mai albarka, kada ki kuskura mijinki ya ƙara aure don kin gaza, sai don ra'ayin kansa.